Wani mayaƙi ne da ya tafi daular Larabawa yaƙi. Bayan shekaru sai ya dawo gida. Da ya dawo gida sai ya tarar ana zalunci. A cikin zalunci shi ma an raba shi da dukiyarsa, sannan ana zaluntar talakawa da haraji. Wani shugaba ne mai suna Sharif, shi kuma ba abin da ya iya sai sanƙamewa mutane kuɗi ta hanyar haraji. Daga nan gurin ne shi kuma wannan mayaƙin yake cewa dole sai ya ɗau fansar haka. Daga nan yake haɗuwa da wani black, yake koya mai yadda ake harbin kwari da baka. Ka zo kalli da ya koyi harbin kwari da bakan nan. Daga nan gurin ne na gaya muku yake shiga duk wani mai kuɗi na garin sai ya shiga ya mai sata. Ka zo kalli yadda ake farautar bawan Allah nan mai suna Robin Hood. Wannan saboda tsabar sata shi da tsabar shigar sunkurinsa da yadda ya iya harba kwari da baka suka sa mai wannan suna mai suna Robin Hood. Wannan fim din mai suna Mayaƙi ko yayi mugun kyau, domin ana mugun tashin hankali, sannan kuma ana yaƙi da kwari da baka. In dai kana son ka ga yadda ake harbi da kwari da baka, to ka je kalli wannan fim din mai suna Robin Hood. Fim ɗin nan mai suna Mayaƙi daga fassarar Sultan Film Factory ko zai mugun ƙayatar da ku. Ku je ku kalli wannan fim ɗin, na ba ku shi yau sallah. Akwai wani azzalumin matsafi wanda yake so ya tarwatsa hasumiyar duniya, wato abin da yake kare ita wannan duniyoyin namu daga irin aljanu da duhu da kuma shedanu. To sai ya kasance yana amfani da kwakwalen yara, domin ita wannan kwakwalen yaran ita ce makamin da yake zuwa da ki wannan hasumiyar, sai hasumiyar ta yi girgidi. To a haka yake amfani da kwakwalen yara domin ya fasa wannan abun. To yaron yana kasancewa duk yaron da aka yi amfani da kwakwalwarsa, yaron sai ya rasa ransa. Daga nan to akwai wani yaro wanda ya fi kowanne yara ƙarfin ƙwaƙwalwa. Shi kuma wannan yaron yana irin mafarke mafarke irin abubuwan da za su faru ga wannan bokan da yake so me ya tarwatsa ita wannan duniyar ta mai shigo da aljanu. To sai kasance yaron yana irin abu, yana irin ganin irin jarumin da zai iya kashe shi wannan bokan. To daga nan sai ya sa a nemo masa wannan yaron, domin yana so ya amfani da kwakwalwarsa domin tarwatsa ita wannan hasumiyar da take kare wannan duniyar daga shedanu. Daga nan shi kuma yaron yana neman shi kuma mutumin da yake mafarki wanda zai kashe wannan azzalumin bokan mai suna Man in Black. Wannan fim din ana mugun tashin hankali a cikinsa, domin akwai rikirkitarwa. Haka yaron ne yake haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi da wannan mutumin mai suna Rolex wanda yake mafarkin nasa kenan, suke haɗa ƙarfi suke tarwatsa wannan bokan mai suna Man in Black. Wannan fim din ana mugun tashin hankali. Ka zo kalli yadda tsafi yake tasiri a cikin wannan fim din, ka zo kalli yadda abubuwa suke tasiri. Wannan fim din ba daga nan ba kawai, ku je ku kalli wannan fim din mai suna Shugaba.